Isra'ila Defense Minister Israel Katz ya yi meeting na gaggawa da security cabinet nashi. A ciki akwai Chief of Army Staff Zamir, Eyal Zamir, da kuma Military Intelligence Director, wato wanda ake irin Shlomi Binder, inda suka yi meeting suka ce suna jiran umarni ne daga Amerika su kai hari a ƙasan Iran, umarni kawai suke jira. Wato idan kuka iya tunawa cewa ranar Laraba da ya wuce shi ne sulhun tsagaita wuta da aka yi tsakanin ƙasan Iran, America versus Isra'ila, wanda aka tsagaita wuta na sati 2, kuma ya ƙare ranar Laraba, inda Iran ɗin jiya ta samu wani bayanan sirri cewa ƙasan Isra'ila za ta kai mata hari a jiya. Shi ne ƙasan Iran ta yi maza-maza ta yi activating ɗin air defense system nata. Bayan ta yi activating air defense system, sai ƙasan Isra'ila suka gano cewa ƙasan Iran ta yi activating ɗin air defense system, sai ta fasa kai hari. Wato da air defense system da ƙasan Iran a yanzu take da shi, za ta iya harbo kowane jirgi a sararin samaniya. Hakan ya sa ƙasan Isra'ila ta fasa kai hari, inda ta ce ta yi meeting a yau 23 ga watan 4 na 2026 cewa suna jiran umarni ne kawai daga ƙasan Amerika su kai mummunan hari a ƙasan Iran. Iran kuma yanzu sun shirya tsaf, suna jiran abin da zai biyo baya. A yau ɗin nan ana tattaunawa na uku, bayan tattaunawa na biyu bai cimma ba. So yau ana zama na uku, inda foreign minister team entourage Abbas Araghchi suna nan a birnin Islamabad, inda shi ma Jared Kushner, Steven Witkoff da JD Vance, mataimakin shugaban ƙasan Amerika, da team nasa suna nan a birnin Islamabad. Amma abun mamaki a nan shine speaker na ƙasan Iran, wanda ake kiran shi da Mohammed Bagher Ghalibaf, bai samu halarta ba. Wani majiya an ce an samu rashin daidaito ne tsakaninsa da Islamic Republic Guard Corps, wato sojojin juya juya hali. Wayansu kuma sun ce an samu rahoton cewa za a iya attacking ɗin, za a iya kashe shi, za a iya attacking ɗin shi. So sun cire shi daga meeting da za a yi yau saboda a kare shi. Wayansu kuma suka ce an samu rashin jituwa ne wurin tattaunawan da aka yi na farko. Wayansu suka ce ba su ji daɗin tattaunawan nan da aka yi na farko saboda bai kamata ma a yi maganar uranium enrich ba. Kwata-kwata shi baya cikin fundamental right ne na ƙasar Iran ta mallaki uranium enrich na 440 kilograms. So ba sa buƙatan wani.